Jajircewa da sanin ya kamata da kuma kula da aikin da aka baka da kuma taimaka ma al'umma da kuma jin ƙansu yana ɗaya daga cikin abin da ke sa idan an baka matsayi ko muƙami a ɗaukaka ka daga inda kake zuwa sama. A adalcinsa na Mai Martaba Sarkin Kano, Khalifa Sunusi Lamido Sunusi na biyu, ya ga dacewar wasu daga cikin masu riƙe da masarautu na wannan masarauta ta Kano, ganin yadda suke taimaka ma al'umma da kuma kula da sarautar da aka basu, musamman kula da jama'ar da aka basu na yankin da suke sarauta. Ya ga ya dace daga sarautun da suke da su a hannu a ɗaga sarautun zuwa mataki na gaba. Alhaji Muhammad Aliyu shi ne hakimin Garko kuma shi ne tsohon dokajen Kano. Ganin yadda ya jajirce yake kula da al'ummar wannan yanki na Garko, Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, Khalifan ɗariƙar Tijjaniya, ya ga dacewar ya ɗaga wannan sarautar tasa zuwa Sarkin Sudan na Kano. Wannan dai naɗin sarautar an yi shi ne a ranar Juma'a 1 ga watan 5, wato watan Mayu, shekara ta 2026 a fadar Mai Martaba Sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi da ke birnin Kano. Saboda muhimmancin wannan sarauta da za a naɗa hakimin Garko Alhaji Muhammad Aliyu a matsayin Sarkin Sudan na Kano, fadar Mai Martaba Sarkin na Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ta cika ba masoka tsinke. Bayan al'umma sun gama halartar wannan fada domin su zama shaidar wannan naɗin da za a yi, sai aka fara naɗa waɗanda Mai Martaba Sarkin Kano ɗin Khalifa Sunusi Lamido Sunusi, sai aka ci gaba da naɗa su. Bayan an gama naɗin ne waɗanda aka naɗa ɗin, ciki har da Alhaji Muhammad Aliyu, hakimin Garko kuma shine sabon Sarkin Sudan na Kano, aka je aka kai gaisuwa zuwa ga Mai Martaba Sarkin na Kano Khalifa Alhaji Sunusi Lamido Sunusi. To daga gaisuwar ne Mai Martaba Sarkin na Kano Alhaji Sunusi Lamido Sunusi ya bayyana dalilin da ya sa ya yi wannan naɗin na tsohon dokajen Kano zuwa Sarkin Sudan na Kano, wato Alhaji Muhammad Aliyu, hakimin Garko.
Sarkin Sudan, Allah ya kama. Mun ciyar da kai gaba daga kan muƙamin sarautarka da kake kai, saboda la'akari da gudunmuwa da jajircewar da kake nunawa wajen ci gaban masarauta da kuma hidimtawa jama'a. Muna fata za ka ci gaba da tafiya a wannan hanya ta nagarta. Haka kuma mun yi la'akari da irin ƙoƙarin da kake yi wajen taimakon matasa da sama musu guraben aiki a gwamnatin jiha da ta tarayya. Haka kuma mun yaba maka akan taimakawa kansilan ayyuka akan ayyukan masarauta. Muna fata za ka ci gaba da wannan ƙoƙari. Allah ya taimake ka.
Gama jawabin nashi ke da wuya sai aka fito haraba domin rakiya, aka hau dawakai da 'yan uwa da abokan arziki da kuma sauran al'ummar gari sai suka raka Sarkin Sudan ɗin na Kano Aka yi zagaye da dawaki har zuwa gidan nasa. Bayan an sauka gidan ne na Sarkin Sudan na Kano, Alhaji Muhammad Aliyu Hakimin Garko, 'yan uwa da abokan arziki da al'umma suka zo suna ta taya murna suna gaisuwa. Daga kuma gaisuwan ne da nuna farin ciki na ganin yadda aka naɗa Alhaji Muhammad Aliyu Hakimin Garko a matsayin Sarkin Sudan na Kano. Mun zanta da shi Sarkin Sudan ɗin na Kano, Alhaji Muhammad Aliyu Hakimin Garko, ko ya ya ji da aka naɗa shi da kuma miƙa godiyar shi ga Mai Martaba Sarkin Kano, Khalifa Sanusi Lamido Sanusi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Muhammad Aliyu, Hakimin Garko, Sarkin Sudan na Kano. Yau 1 ga watan Mayu 2026, Mai Martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya ɗaga likafata zuwa Sarkin Sudan na Kano daga Dokajin Kano. Kamar yadda aka sani, ko yaba wa mutum kai a abin da yake yi zai ji daɗi kuma ya ƙara himma. To ballantana bayan yabo an ɗaga ma daraja, an ɗaga likafarka, lallai dole za ka ƙara ƙaimi, ka ƙara hazaƙa, ka ƙara jajircewa akan riƙe amanoni da aka danƙa ma. Kuma wannan zai tabbatar da cewa an gyara mu'amala aiki, an sake jajircewa, an kuma tsaya tsayin daka wajen tabbatar da duk wani aiki da aka samu mun yi shi a yadda ya kamata, Kuma akan lokaci. Muna gode wa Allah subhanahu wata'ala, kuma tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna kuma gode mai martaba Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu da ya ɗaga darajar mu zuwa Sarkin Sudan na biyu. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka masa da mafificin alheri. Al'ummar ƙaramar hukumar Garko sun shiga cikin jin daɗi, kuma sun yi murna ƙwarai da gaske, kuma sun ce a isar da godiyarsu ga mai martaba Sarkin Kano bisa wannan abu da yawa wannan karamar hukuma, tunda ba ni aka yi wa Garko, ƙaramar hukumar Garko aka yi wa. To mutane suna cikin farin ciki, kuma kaga duk sun zo wajen taron nan, ba wanda bai zo ba, kuma duk da su aka yi. So sun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma sun ce a miƙa godiyarsu ga mai martaba Sarkin Kano.
A nan kuma sai mu ce Allah ya taya ka riƙo, Alhaji Muhammad Aliyu, Hakimin Garko, a matsayinka Sarkin Sudan na Kano.